أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. كتاب الجناية. جناية. Wato littafin da zai mana bayani akan abin da mutum ya jawo kansa na aikin laifi. In asarar rayuka ne sai a ce janaya, in asarar dukiya ce to ya zama sata ko ha'inci ko yaudara ko cin amana ko damfara, duk ana ce musu. Asarar dukiya shine sata, amma asarar rayuka kuma shine ake ce masa janaya. Idan mutum ya je kashe wani ba a sa shi ba, to ya aikata abin da ba daidai ba. Ana bi mas'udin radiyallahu an daga Ibn Mas'udin, Allah da shi, radiyallahu ta'ala anhu, qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama: la yahillu damu mri'in muslim, ce jinin mutum musulmi bai halatta ba a zubar mar, bai halatta a zubar da jinin musulmi ba. Musulmin da ya shahadu, ya shaida Allah ilaha illallah, babu abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, wa anni rasulullah, kuma ya yadda cewa ni ma'aikin Allah ne, illa bi ihda thalathin, sai da ɗayan abubuwan nan guda uku. Ce ba za a kashe mutum ba sai ya aikata ɗayan ukun nan. Na ɗaya, a sayibu zani, ka ce tsohon mazinaci. In aka ce a sayib, shi ne wanda ya taɓa yin aure amma yanzu ba shi da aure ko kuma yana da aure, shi ne a sayib. Ita ma mace aka ce mata a sayib, ana nufin matar da ta taɓa yin aure ko tana da aure ko kuma yanzu ba ta da aure. Wanda bai taɓa yin aure ba shine ake ce masa bikirun, bai taɓa yin aure ba. In budurwa ce ba ta taɓa yin aure ba. To wanda ya taɓa yin aure kuma yake zina, to hukuncin kisa ne. Ya kayi aure kuma ka zo ka yi zina? In kuma ba ka yi aure ba ka yi zina, bulala 100 za a yi maka a bainar jama'a. Kowa ya ganka ya gane ka kai mazinaci ne. Duk wanda ya ganka da ‘yar uwarsa ko da ‘yarsa ya kore ka. Wan nafsu bin nafsi, idan mutum ya kashe rai, shi ma a kashe shi. In ka kashe rai, kai ma a kashe ka.
Shine annafsu bin nafs. Za a iya kashe mace in ta kashe namiji, za a iya kashe namiji don ya kashe mace. Kuma kisan kai ya kasu gida uku. Akwai ganganci, kamar ka ɗauki makami, bindiga ko takwabi ko gatari, ka yi kan mutum kuma ka caɓa mar ya mutu, kaga wannan ya zama ganganci. Ko kuma ka ɗauki sanda ko wani abu ka kwaɗa wa mutum ya mutu, to wannan ya zama mai kama da ganganci. Duk da cewa hi Malik ya ce tunda Alƙur'ani ya ce ya ambaci ganganci da kuskure, to yana za a tsaya, amma ba wani kisa mai kama da ganganci, babu shi. To malama suna ganin cewa akasarin su kuma suna ganin cewa akwai kisa mai kama da ganganci, shine mutumin da ya ɗauki makayin da ba zai yi kisa ba kuma ya yi kisa, to kaga yana yin kama da ganganci, amma ba ganganci ba ne. Bambanci shine wanda ya yi kisa na ganganci, to kaga kisansa za a yi, kashe shi za a yi. Amma wanda ya yi kisa mai kama da ganganci ba za a kashe shi ba, sai dai a karɓi diyya. Haka wanda ya kisa bisa kuskure, shi ma ba za a kashe shi ba, sai dai a karɓi diyya. Amma shi mutumin da ya kashe mutum da gangan, to kashe shi za a yi, ba za a bar shi ba. Sai dai in 'yan uwan mamacin ne suka ce sun yafe a ba su diyya, to sai a ba su diyya. Mu kuma kaga yanzu a ƙasar Hausa ba duk wanda mutum ya kashe wani, shikenan sai kai haƙuri ka ƙyale shi, ba za ka tanka ba. Za ka ɓata rai ka tada hankalin kan aka ce mai mota ya kaɗe ma akuya, ka ce sai an biya ka. Amma ya kaɗe ma ɗan mutum, ba ruwanka. In ya kai ma mutum ya kai ma, amma ya kace ka yafe, ai ƙaddara ce, Allah ne ya kawo. Amma akuyarka ya ka ce ba Allah ne ya kawo ba, ya biya ka. Wa tariku lidinihi, wanda ya bar addininsa, almufariqu lil jama'a, kuma ya rabu da jama'ar musulmi. Kenan at-tariku lidinihi, wanda ya bar addininsa, ya yarda kenan. Suka ce nan kuma al-mufariqu lil jama'a, su kuma sun kasu gida biyu. Mutumin da ya fice daga musulunci kuma ya ware daga cikin al'ummar musulmi yake yaƙa su. Kaga wannan hadisin da yake. To kuma akwai wanda shi kuma ba bai riddan ba, amma ya ware daga cikin musulmai kuma yana yaƙar su. Kaga shi ma suka ce wannan yana ciki shi ma. Da haka ko dai ka yarda ka fice daga cikin musulmi, ko kuma ka fice daga cikinsu ka koma gefe kana yaƙar su, duk ɗaya ne ko? To wayannan abubuwan guda uku su kaɗai su ne ake kashe mutum saboda ya yi su. To an kama ɗan fahi da makami yana a cikin guda uku nan, a ina za a jona shi? In an kama ɗan fahi da makami a cikin guda uku nan, a ina ya fito?
Zai shiga cikin annafsu bin nafs saboda ganganci.
Yau a saboda ya yi kisa a yauwa, saboda kisa kaga za a shiga cikin annafsu bin nafsi, saboda ya taɓa yin kisa, ko bai taɓa yi ba ma daidai yake da yi ko?
Kisa
To su kuma kidnapping fa, su ma annafsu bin nafsu ko? To kenan duk wanda babu shi a cikin nan za a saka shi a ƙiyasi ko? Sai a jingina shi da wani daga ciki. Duk da ma dai yanzu kaga duk constitution ɗin na duniya yanzu ba a kisa. Wanda aka kashe shi, wannan ƙungiyar ita ba a kafa ta don ta ƙwato haƙƙin wanda aka kashe ba, haƙƙin bil'adama ko? Shi wanda aka kashe ba za a nemi haƙƙin bil'adama a kansa ba, sai wanda ya yi kisan ne za a ce haƙƙin bil'adama ya ce ba za bai kamata a kashe mutum ba. Ko wayannan ƙungiyoyin da suke fafutukar haƙƙin bil'adama, kana ganin suna ɗaukar ƙwaƙƙwaran mataki akan wanda ya kisa? Sai dai in an zo za a kashe shi saboda ya yi kisa, to a nan za a ce akwai haƙƙin bil'adama ko? Ya zama zancen banza ke. Muttafaqun alaihi, wannan hadisin Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Wa an Aisha an Rasulullah sallama, daga Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙala ya ce, la yahillu, bai halatta, qatlu muslim, a kashe mutum musulmi, illa fi ihda thalathin, sai a ɗayan abubuwan nan guda uku. Salasi kisalin, ce wayannan abubuwan guda uku, to ɗaya daga cikinsu in mutum ya yi to za a kashe shi. Ya ce zanin muhusanun ko? Ya ce mazinaci wanda yake katangagge, ma'ana wanda ya taɓa yin aure, shine zanun muhsanun fayurjamu ko? Za a jefe shi. Mazinaci kuma muhsanun, wanda ya taɓa yin aure, katangagge wanda ya taɓa yin aure, to fayurjamu, sai a jefe shi. Wa rajulun yaqtulu musliman muta'ammidan, wanda ya kashe musulmi da gangan, fayuqtalu, shi ma a kashe shi. Wa rajulun yakhruju min al-islam, da kuma mutumin da ya fita ya fice daga musulunci, wanda ya fice daga musulunci shi ma za a kashe shi. Fa yuharibu Allah wa rasulahu, yake yaƙar Allah da manzansa, yake wa addinin Allah zagon ƙasa kenan ko? Fa yuqtal, shi ma za a kashe shi. Aw yuslabu, ko a tsire shi, a gicciye shi. Aw Yunfa, ko kuma a kore shi, min al-ard, daga ƙasa, ma'ana a kai wani wurin a kule shi, ko a kore shi daga ƙasar, daga wannan garin a kore shi ya tafi yana galasusu, ko kuma a ɗauke shi a je a kule shi a wani wuri. Rawahu Abu Dawud. Ma'ana abin da ake nufi wannan hadisin kenan ya fassara hadisin da yake can ko?
Misali, in aka ce mutum ne ya kashe mutum, to a kashe shi. In kuma aka samu ya yi kisa, ya yi sata, ya yi ridda, ya tsire shi ko? Duk da dai aya da take bayanin nan sun ce Annabi sallama shi kaɗai ne ya wannan, kuma shi kaɗai aka bari. Ga waɗanda suke yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasada an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ardi. Su ne waɗanda suka zo suka yi sata, ba su da lafiya, suka yi go Madina. Annabi ya ce su je su samu raƙuma, su sha nonon raƙuma, su sha fitsarinsu, za su warke. Kuma da suka warke, sai suka ga mutum ɗaya a jeji yana kula da wajen raƙuma ɗari nawa. Sai suka ga kawai su kashe shi su tafi. Suka kashe shi, kaga sun yi ridda, sun yi kisan kai, sun yi sata. Shi ne aka kama su aka tsire su. To aka ce an kama ɓarawo kuma ɗan fashin, shi ba bai yi kisan ba. Kaga ko ɓarawo ne aka kama shi, sai a kai a yanke mar hannu a kule shi ko? Kuma yanzu ba shari'ar musulunci muke ba, duk wani shari'ar sai dai ka karanta a littafi ka dinga yin nazari ko? Amma za ka taɓa ganin inda aka yi ta ba. Rawahu Abu Dawud wa Nasa'i da Nasa'i.
Malam, tambaya ta nan shine, wannan hadisin na ƙarshe an ce za a iya koran su su bar ƙasa, su bar gari. To zai kasance cikin waɗanda suka yi ridda ne na wancan hadisin da manzo Allah Mutane uku?
A ba zai kasance ba. Ba zai kasance cikinsu ba. Sai dai kasance cikin waɗanda suka yi wani laifin wanda bai kai kisan kai ba, sai a kule su. Amma in ya kai kisan kai, to kaga sai a kashe su kamar yadda suka yi kisan kai. In bai kai ba kuma sai a kule su ko a kore su daga garin. Wasawul Hakim, Hakim ya inganta shi. Ko a kai su gidan yari a ajiye su, tunda laifin bai kai kisa ba. Kamar misali mutumin da kaga mutum da gatari ya taho ya biyo mutum, ko kuma ka gan ya biyo shi a yi wuƙa ce a ɓoye a gurinsa, kai ka ɗauka ba wuƙa ce a hannunsa ba, da yana da wuƙa a tare da shi. Ya ce, don Allah wani tare min, wani tare min shi, riƙe min shi. Kana riƙe shi, yana zuwa ya zaro wuƙa ya kashe shi. To kaga a yadda lamarin yake, kai ba ka ɗauka ki kashe shi ne ba ko? Ba ka riƙe shi don a kashe shi ba. To wannan tunda ba ka riƙe don a kashe shi ba, za a kashe wanda ya yi kisan kai, kuma da ka riƙe aka kashe shi, sai a yi maka horo sannan a kule ka. Kaga laifinsa bai kai kisa ba ko? Amma in ka ga mutum ya taho da gatari ya biyo mutum a guje yana dan Allah riƙe min shi da Allah, ka riƙe shi, ka gan shi da gatari, kuma ka riƙe mutumin yana zuwa ya caɓa masa ya kashe shi. To da kai da shi ɗin, da kai da wanda ya riƙe ɗin, da wanda aka yi kisan, duk kashe su za a yi. Saboda ai ka san gatari yana kisa ko? Dan me yasa ka riƙe shi bayan ka ga ya taho da makayi? Haka sai a kashe shi kamar yadda shi ma ya kashe shi. An gane ku? To sai hadisin Abdullahi ko ana Abdullahi bin Umar bin Mas'udin qala, daga Abdullahi dan Mas'udin ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce awwalu, farkon abin da za a yi hukunci da shi ranar lahira, ma yi ƙuda bainan nasi, abin da za a yi hukunci da shi tsakanin mutane, ma yi ƙuda bainan nasi, abin da ba za a fara yin hukunci da shi a tsakanin mutane ranar lahira, yawmal qiyama, fid dima'i, jini. Abu na farko da za a fara yin hukunci da shi, a fara yin shari'a a kansa a ranar lahira, shine shari'ar jini. To kaga wannan hadisin ya ce da shari'ar jini za a fara. To amma kuma sai kaga akwai hadisi kuma wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa awwalu ma yuhasabu al-abdu bi alaihi yawm al-qiyama, ya ce abu na farko da za a yi wa fara mutum hisabi da ranar lahira shine sallah.
Tsakanin mutane.
Eh, me bambanci? Sun ci karo da juna. Wannan ya ce za a fara abin da za a fara shi ne hisabi akan sallah ko? Wannan kuma ya ce akan jini.
Bambanci shine hisabin sallah kanka ne za a yi. Amma kanka
Tsakanin
mutum ɗaya shi abin da za a fara ma bawa hisabi da shi shine sallah.
Yawa, tsakanin
Hisabi tsakanin mutum da mutum shine hakkin jini.
Yawa, kamar ka ce tsakanin haƙƙin Ubangiji, to da sallah zai fara ko? Haƙƙin bayin Allah kuma da jini za a fara. Tunda a haƙoƙin Ubangiji ba wadda ta kai sallah ko? A haƙoƙin mutane kuma ba abin da ya fi ka zubar wa mutum jini. To kaga ba su ci karo da juna ba kenan ko? To kaga sai mutum ya ga ƙware ga cewa bai zubar da jinin kowa ba. Da haka abu na farko da za a fara yin hisabi shine tsakaninka da Ubangiji shine sallah. In ta gyaru komai ya gyaru. Sannan za a bincika a ga cewa in dai tsakaninka da bayan Allah baka zubar wa kowa jini ba, ai matakin ƙarshe shine ka zubar da jini ko? Matakin ƙarshe dai na fitintinin duniyan nan da cin mutunci da walaƙanci, ƙarshenta dai a zubar da jini. Da haka akwai hadisin da yake cewa wanda aka kashe ɗin zai zo ranar lahira ya danƙo mutumin da ya kashe shi, ya ce da Ubangiji tambaye shi me ya neman ya kashe ni. Kuma yanzu kaga ai yanayin ta alƙiyama ne na cewa mai wanda ya yi kisa bai san dalilin da ya sa ya kisan ba, shi ma wanda aka kashe bai san abin da ya aka kashe shi ba. To kuma kaga yanzu haka ne, kai da aka kashe kan baka san me kai ba, shi da ya kashe kan bai san me kai mar ba. Kawai Bahaushe dama ya ce abin nan ya ambaci sunansa da me ake ce musu, ‘yan bindiga daɗi ko me? Eh? Bindiga daɗi ko? Kaga ai daɗi bindiga ne kawai ya harba ya ji daɗi ko? To, wa an Samura bin Jundubin kenan radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qatala abdahu qatalnahu. Wanda ya kashe bawansa sai mu kashe shi. In ka kashe bawanka kai ma sai a kashe ka. Duk da aya ta ce wal abdu bil abdi ko an nafsu bin nafsi, ayar abin da ta ce Ce alhur bil hurri wal abdu bil abdi wal untha bil untha. To amma in mutum ya kashe bawansa, yi ma kashe shi za a yi. Wa man jada'a abdahu jada'anahu, wanda ya samu bawansa ya yi ma laifi, sai kai sa aka ɗaɗɗaure shi, aka yanke mar hanci, shine jada'a, ma'ana ka girgide mutum hanci tun daga ƙasan gindinsa nan ko a cire shi, to ne jada'a. To wanda ya yi wa bawansa haka, mu ma himin ya kira ya ɗaɗɗaure shi a yanke mar. رواه أحمد والأربعة وحسنه الترمذي، وهو من رواية حسن البصري عن سمرة، daga riwayar Hassan al-Basri daga Samura. Wa qad ikhtalafa fi sama'ihi minhu, amma an yi saɓani dangane da jin da cewa hi Hassan al-Basri bai ji daga Samura ba, mana ba abin da ya ji daga gare shi. Na kaga ba zai ruwaito daga gare ba kenan ko? Fi riwayat Abi Dawud wa Nasa'i bi ziyadati wa man khasa abdahu khasainahu, duk wanda ya fide bawansa, mu ma mu fide shi. Wasawul Hakim hadha ziyada, hadhihi ziyada, Hakim inganta wannan ƙari. To amma malamai sun ce, wasu suka ce wannan hadisin, wasu mata suka ce mansuki ne, saboda akwai nassin da ya zo cewa duk mutumin da yawa bawansa wani abu, to ya ‘yanta shi, ya ‘yanta wannan bawan. Wani mutum ya sa yaransa, bawansa, ya zuba wa dabbobinsa abinci, bai zuba musu ba, kawai bacci ya ɗauke shi. Da bacci ya ɗauke shi, bawa ne, kawai sai mutumin ya ɗauko bakin wuta tana ci, ya jefa masa. Yaron sai ya firgita, ya tashi a gigice, sai ku ya faɗa rijiya. Aka ɗauko shi, da aka je wajen Umar ɗan Khaɗɗabu sai ya yanta shi, ci kawai ya yanta shi, kuma ya ce shi ne walinsa. Saboda suna ganin ayar da ta yi bayani akan alhurru bil hurri, to ta nuna cewa ɗa idan ya kashe ɗa a kashe shi, bawa in ya kashe bawa a kashe shi. Da haka ba a kashe bawa dan ya kashe ɗa, amma ana kashe bawa in ya kashe ɗa wanda ba bawa ba. Da haka duk wanda, akwai hadisin da ya ce duk wanda ya yi wa bawansa gilla, ya masa zilla, ya yanke mar wani guri, to kawai yantacce ne, wannan bawan ya zama ya yantu. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا يقاد الوالد بالولد. Ba a kashe uba dan ya kashe ɗansa. Ba za a kashe uba ban ya kashe ɗansa. Amma akwai Hajjaji bin Arta'a, hadisin yana da rauni. Da haka shi uba ai shi ne ya kawo dalilin zuwan yaron ko? Shi ne ya yi dalilin zuwan yaron duniya ko? To ko yaro bai kamata ya zama sanadiyar barin uba duniya ba. Ko kwa? Shi yaro uban ne ya kawo shi. To shi ko yaro bai kamata yi sanadiyar da za a ce kuma uban shi ma ya kawo yaro kuma yaron ya mai da shi lahira ba. Da haka Ba za a kashe uba ba in ya kashe ɗa. Saboda zai wahala uba ya kashe ɗansa da niyya ko? Rawahu Ahmad wa Tirmidhi wa Ibn Majah wa sahahu Ibn al-Jarud wal Baihaqi wa qala Tirmidhi lahu innahu mudtarib. Tirmidhi ya ce wannan hadisin mudtarib ne, yana akwai idtirabi a cikinsa. In aka ce hadisi mudtaribi, wani lokacin a rawaito isnadinsa ya sama ko ya ƙasa. To ya ce wannan hadisin mutaribul isnad ne, ba za a kafa hujja da shi ba. Amma dai wannan hukunci sananne ne a wajen malaman fiƙihu. Akwai da hadisai da suka tabbatar da haka cewa ba za a kashe uba ba don ya kashe ɗa, kuma ba za a kama uba ba don ɗansa ya yi laifi. Kamar yadda abin nan da ake yi, duk da yanzu an daina. Tunda duk wayannan masu kidnapping ɗin, abin da za ka ji sun fara faɗa ko suna faɗa shi ne, abin da yasa suke yi shi ne ka yaro ya yi sata an je an kama uban. Kaga bai kamata ba ko? Ka yi sata kuma an je an kama babanka, kaga ai babanka ba zai ce ka je kai sata ba. To kaga duk wannan kai ba za ka jawo a kama ɗanka ba, shi ma ba zai jawo a kama ka ba. Dan uba ya yi laifi ba za a je a kamo 'ya'yansa ba, dan 'ya'ya sun yi laifi ba za a je a kama ubansu ba. Wannan shine shari'a, abin da shari'a ta tanada. Sannan in uba ya kashe ɗa ba za a kashe shi ba. In ɗa ya kashe uba, to a nan ne kaga zai biya diyya, sai ya biya diyya, kuma ba zai gaji diyyar ba, ba shi a rabon gadon diyyar da ya kawo ba za a gaje shi ta ba. Kamar yadda mun yi wannan karatun sosai a cikin Muwaɗɗa, mun yi dalla-dalla.
Kamar mana abin da ya sa suke kama mahaifi idan ya yi laifi, saboda in ɗan ya gudu, idan suka kama mahaifi, in ya ji labarin cewa an kama mahaifinsa, ba zai bar mahaifinsa a cikin halin da zai dawo, zai bar kansa.
To kai haka shari'ar ka ta, kai ma ka goya musu baya kenan.
A'a, ba goya masa baya ba.
A ka yarda da hakan kenan ko? Yanzu kai, yanzu idan aka ce mutum ɗansa ya yi laifi, a barka da ɓacin ran ya je ya aikata abin da ba kai ka sa shi ba. Wannan ɓacin ran ma ya ishe ka. Kuma za a ce a kama ka kuma a je a kai ka a kule. Ga ɓacin ran ɗanka ya yi abin da ba ka so. Ga kuma kai kuma ka zo an zo an ɗauki hukuncin ɗan amma hukuncin ɗan. A ga ai ba za ka ji daɗi ba. Babu ƙasar da suke haka ma. Yanzu ba hukunci ne na shari'a ce in an ga gawa a kusa da gidanka, gawa ce aka zo a ganta a kusa da gidanka, bai kamata a tuhume ka ba. Saboda ba mutumin da zai yi kisan kai ya zo ya ajiye gawar a kusa da gidansa. To abin da shari'a ta ce kenan. Abin da musulunci ya ce, mutum ba, mutanen unguwar ma ba za a tambaye su. Saboda zai yiwuwa wani ɗan unguwar ne ya je ya yi kisan ya zo unguwar ya ajiye musu. Ko ɗan wani guri ne ya zo ya kisan ya zo ya ajiye, ya zo abin nan ya ajiye musu. To amma mu yanzu in ka tashi a tsakar unguwar ku ka ga gawa, to kowa barin unguwar zai yi. Kuma in an zo duk wanda aka gani kama za a yi. To kaga mu abin nan ɗin namu na Najeriya, ina jin shi abin da yake cikin constitution ba shi ake aikatawa ba. Yanzu haka za ka je constitution ɗin ka ga ba haka ya ce ba. Ko? Amma kuma gashi kuma ana aikatawa kuma a aikace.
Akwai malam, kaga yaro ya yi laifi, ya gudu ya bar gari, sai a ce in aka kama iyayensa zai dawo.
To
Saboda an kama iyayensa an riƙe su a hannu.
To kaga hakan bai kamata ba. Kaga haka bai kamata ba.
Gaskiya ne.
Su ba su ɓoye shi ba. Ka ba su da zafin ji mana ko?
Gaskiya ne.
Yanzu Turawa su ai gaggawa ce da mu. Kuma abin da ake so shine shari'a ce aka mai da ita kawai a ci kuɗi. Kuma da gaggawa.
Yanzu ya ka je ka tarar da a ƙasashen Turai, ya ka je ka tarar da mutum ya yi laifi, kes ne wajen shekara 10, amma a hankali ana bin laifinsa, ana bin laifinsa, ya an kamo shi da intelligent da komai sai sun mutu. Mu kuma so ake yi, ba wai dokar ake so a tsayar mara kansa ba, kawai a ci kuɗi ne kawai. Ai kama uban a ci kuɗinsa ne, ba wai wani abu ba ne, a zo a yi belinsa. Amma an ce wane ya gudu ya tafi, ya koma ya tafi, a hankali sai an gano inda yake, kuma a hankali a hankali sai an je an sami har can an kama shi. To amma mu kaga ba haka ba ne. Sai ka je ka tarar da shari'a, in mutum yana rubutu, yana bin diddigi, yana bin diddigi, idan aka ga ba zai iya kama shi ba sai a canja shi a kawo wani. Shi kuma inda ya tsaya daga nan wannan zai ɗora, kuma sai an kamo mutum. Ko mun daren daɗewa sai an kamo shi. To kaga babu intelligent kenan. Kaga ko da mutum ma jami'an tsaro ya tsaye da kai ya zauna ya ce ka ce kai ne, zan warware ma matsalar ko ka ce kai kai kai, in yi so mun sai da za a yi. Eh? Ya za a yi ka dinga lallamin mutum ya amsa laifinsa, ko ka wahalar da shi sai ya amsa laifinsa, ko ka lallame shi sai ya amsa laifinsa? Kaga ba hikima ba dabara a ciki ko? Eh. Kuma in aka ce kana ana tuhumar mutum fa, ba za a yi mar hukunci ba. Tuhumar ka ake ba, ba za a dake ka ba. To amma mu tuhuma za ta sa a dake ka. Ba ka da ‘yancin ka ce ba kai wani yawa ko a kule mutum. Tuhuma ce amma sai ta sa a ci mutuncinka. Ko a ƙasar, a matakin ƙasa, ko nan hukumar EFCC ɗin da take kama, ai kawai su hukuncinsu shine su yayata mutum kawai a idan duniya. Amma ba wani hukunci suka tanada na cewa an kama mutum da kuɗi za a yanke mar hukunci. Babu wani horo da ake yi da za a ce mutum ya ji shakkar taɓa kuɗin dukiyar gwamnati. Sai dai a ce kawai a yayata ka a ƙasa, kai kuma ka ɗau lauya, shi kenan. Ba wanda zai ji labarin kawai da dai in an yayata kan kawai wannan su kuma shi ne su ba sa so. Yanzu mutumin nan da kwanakin baya wani akawunta ne ma a lokacin shugaban ƙasa da ya wuce na federal government, general accountant ne aka kama ya ci kuɗi wajen miliyan 90, biliyan 90 ko? Ko ba haka wani? Yanzu ina yake? Ka ji ɗuriyarsa? An da yaya ta yi kawai sai a karɓa abin da aka karɓa, kuma hi saboda an kama hi ba zai kamu ba, mewa ba hi kaɗai ya ci ba ko? Sai mu tsaya nan ko? Wanda muka faɗa daidai Allah ya wani ladan, wanda muka kuskure Allah ya fi mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.